Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya Umar, girma mataimakin gwamna, girma kakakin majalisa na jihar Gombe, sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, sauran kwamishinoni da masu ba da shawara ga mai girma gwamna, 'yan uwana almajirai da manyan malamai na ɓangare guda biyu duka, 'yan jaridu, 'yan agaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka wannan taro akwai abin yabawa ƙwarai a cikinsa. Ganin abin da ya damu mai girma gwamna wurin tarurruka da suka yi, ya dawo ba tare da ɓata lokaci ba, ya yi jawabi ga al'ummar wannan jiha, sannan kuma ya kira mu don ya faɗa mana abin da ya fahimta, kuma zai ci gaba da kiran mutane daban-daban don wayar da kanmu akan wannan matsala. Babu shakka wannan abin yabo ne ƙwarai da gaske. Da girma gwamna, Allah ya ƙara maka tunani irin wannan don ka ɗora akan ayyukan da kake yi yau da kullum. Babu shakka annoba a musulunce abu ne sananne. Musulunci bai jahilci cewa Allah yakan turo annoba ga al'umma, kuma ita annoba ba ta da gari, ba ta da harshe, ba ta da launin fata, ba ta da addini, a makance take tafiya. Saboda haka an samu nasarori da yawa akan annoba daban-daban da aka samu. Wasu sun shafi duniya, wasu sun shafi wasu ƙasashe, wasu ma a iya garuruwa kawai suke tsayawa. Mun sani a Gombe a nan akwai ɗakin agana can wajen Jankai Primary School, a wancan lokaci a gadi ɗan gari. Da gari ya yi wurin aka ƙara tura shi gaba can. Yanzu an ce ka kai mutum inda ɗakin agana yake, ba za ka iya ba. Saboda me? Allah ya kawo da abin, Allah ya kawo sauƙinsa. An yi sankarau wanda aka yi can yamma da makabarta, aka yi rumfuna ana kai masu ciwon sankarau, nan ma Allah ya kawo sauƙinsa. To kaga a fili, a addinance da kuma yadda zamantakewarmu yake, ba wanda zai jahilci annoba. Mun samu bayani daga murshid, zamanin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu an yi annoba, kafin nan ma an yi annoba, bayan nan ma an yi annobar da ta kare rabin wani gari, rabin garin ya tafi. Aka sake annobar da ta kare ɗaya bisa uku na al'ummar garin. Amma duka wannan a wancan lokaci ilimin kimiyya, yadda za a gano abubuwa a hango su daga nesa kuma a ɗauki mataki a kansu, iya abin da suka fahimta, iyakar abin da suke yi. Amma Allah ya taimake su, mu ma Allah ya taimake mu. Babu shakka wannan ciwo, kamar yadda ake damuwa, kuma dole ne a damu, a ƙasa mutum dubbai su mutu a lokaci guda. Kuma babbar matsalar ita ce yadda ake ɗaukar abin cikin sauƙi. Allah ya kare. To ya mai girma gwamna, wannan taro da kai, da yardar Allah ka kama bakin zaren. Dalili, malaman addinan nan suna da mutanensu a gwamnatance, za ku yi naku kuna yi, kun kafa kwamiti. Sannan waɗannan Bayin Allah da ka tara su suke kusa da mutane, da yardar Allah za su faɗa wa mutanensu shawarwarin da ake bayarwa don kariya daga irin wannan cututtuka. Da yardar Allah za su kai wannan sako zuwa ga mutanensu. To bayan wannan akwai batu da ya shafi haɗuwar jama'a. Ban ce ana zurfafawa ba, amma kar abin ya yi kama da haka. Ɗazu na zo zan bai wani hannu sai mun haka. Wace haka? Abu har ya kai haka ne? Kar mu kai abu inda Allah bai kai shi ba, kamar muna yi mu kan mugun fata kuma. Saboda haka hanyoyi da ya kamata a kiyaye, a ba wa mutane shawara, a riƙa programs a cikin rediyo da talabijin da sauransu, jama'a su fahimta. Akwai batun tarurruka. Ranar Asabar da ta wuce mun yi taro na jiha, mun faɗa mutane wannan matsala, kuma mun faɗa ɗora su a kan abin da muka iya fahimta na addu'o'i da ya kamata a ji a yi ta yi don Allah ya kiyaye mu ya kare. Ba abin da ya gagari Allah. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana mu roƙe shi, ya ce laifi ne ma rashin roƙonsa. Saboda haka muna roƙonsa subhanahu wata'ala. Muna da makaranti. A cikin bayani mai girma gwamna na ɗazu an yi bayanin rufe makaranti kamar yadda federal government ta yi, hukumar jami'o'i da hukumar kwalejoji duk sun ba da takardi a rubuce cewa a rufe makarantun, manyan makaranti. A nan ma mai girma gwamna ya jawabi, ya ce a rufe makaranti. Kuma muna tabbatar wa mai girma gwamna cewa mu ma a matakin wannan ƙungiya, a matakinta na ƙasa, mun yi zama mun tattauna, malamanmu, shugabanninmu sun ba da goyon baya saboda neman kariya ga lafiyar al'umma. Idan ba lafiya ba wanda za ka karanta. Saboda haka wannan yana da kyau ya shafi makarantun hukuma, ya shafi makarantun masu zaman kansu. Tarurruka a majami'u da masallatai. Ni dai tsakani da Allah, an ce bai kamata mutum ya ɓoye maitarsa ba. Ni a gani na a bar mu mu yi sallah mu roƙi Allah ya kare mana abin da ake tsoro. Waɗanda suke zuwa church yanzu aka yi bayani cewa sun je sun faɗa mutane abin da ya kamata. Idan baka tara mutanen ba, nan yanzu mun fi 50 a cikin ƙa'ida da aka faɗa, ka ce mutum 50, to nan mun fi 50, kaga a ƙa'ida bai kamata mu yi taron nan ba. Saboda haka a bar mu mu taru, amma dai a ba mu shawara yadda za mu samu ventilation mai kyau, mu samu yadda za a samu iska, amma a faɗa wa mutane abin da ya kamata su yi a wannan taron a madadin a hana taron. Waɗannan abubuwa ne su ne gudunmuwa da zan bayar. Muna fata Allah ya kare mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya yi mana kariya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.